إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 15 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 ga watan hijira a shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 513 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jinmu da sauraronmu daga cibiyarmu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Malarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah da nufi. Kafin nan ga tambaya kamar haka. Wannan ce, ina hukuncin wanda ya yi signing DNA order cewa in ya suma kar a sake a tashe shi, a bar shi ya mutu kawai a asibiti? To, ni wannan tambayar na farko dai ban fahimci da kyau sosai ba. DNA order cewa in ya suma kar a bar shi kai a tashe shi, a bari ya mutu. To wannan malamai likitoci za ku samu, ban iya cewa komai akan wannan ba. Ko ka amsa na bijibu, ko ka fahimci tambayar kai? To a samu malamai likitoci, ko kuma in mai ji, in mai wanda ya rubuta takardar in ya ji ya sake bayani me yake nufi don DNA order da bayan tambayar tashi. Ni dai ban gane ta yadda ya kamata ba, cewa in ya so kar a tashe shi, a bari ya mutu kenan, a kashe shi kenan ko? To ya rubuto bayanin abin da yake nufi dai. Wannan kuma ce, ko ina iya karanta Alƙur'ani na cikin waya idan ba ni da tsarki? Idan ba ni da tsarki, wai ƙur'ani na cikin waya zai iya karantu in bai da tsarki, ma'ana bai da alwala, ko kuma yana da janaba, ko kuma tana da haila a jikinta, babu laifi. Ina fatan fahimta. Zai iya karantawa, za ta iya karantawa. Tsarki ba sharaɗi ne na karatun Alƙur'ani ba. Inda ma malamai suke da saɓani shine ɗaukan Alƙur'ani ɗin, amma zance mafi nagarta ko ba tsarki ma za a yi ɗauka ɗin insha Allah ta'ala. Wannan bayanan suna cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Ya halasta mutum ya kanta Qur'ani ko bai da alwala ko yana da janaba ya karanta shi. Allah samu dace. Tambaya ta gaba ce, ko daidai ne yin to wannan wanda ya yi sallah akan bencin zama, sallar shi ta yi? Wata tambayar ma karsa ma dalilin yin ta wallahi. Kun fahimta? Malam, ba kun ga tantance tambayoyin nan ba kuwa? Ko kawai ko ce wanda ya sallah akan bencin zama. Wato amma a ringa karanta din don wani shi damuwar shi kenan.
Ana yi wa kan benci yana sallah. Benci irin wannan ɗan dogo na zama a mutum ya hau kai ya kabbar sallah.
Mhm.
Kuma ga sahu can ba zai je ya hau ba.
To ka kai magana kuke daban, tashi daban. Shi ya tambayi hukuncin sallah akan bencin ne.
Ku kuma kuna cewa yin sallah akan benci kuma ga sahu can bai cika ba. Kaga magana ce guda biyu. In sallah akan benci ne, sallah shi ta yi. Ina fatan fahimta. Sallah akan benci sallah shi ta yi, ko teburin nama ko teburin shayi ko wani abu da aka ake da fa'i, sallar shi inda ya cika ruku'u da sujuda da sauransu, sallar shi ta yi.
Amma ranar Juma'a in ka je wani masallaci
To amma kuma ya zama ga sahu can bai haɗu ba, sai ya ware ya sallah a sauto shi kuma wani sallar shi ba ta yi ba. Kaga magana ce guda biyu. Ga sahu ƙema da gas, sai ya sallah akan teburin shi, ko ba haka ba, yana gadin kayan shi kenan ko? To shi sallar shi ba ta yi ba. Shi ma wannan duk duba ta tamamin ya fita liƙe ala fiƙe sunna ya take wani abun, ga sahu nan sai mutum ya ƙi, ko karatun Bulugul Maramin karatun nan a ciki, sai ka ware kai sahu ba ka haɗa sahu da sallah ba. Ibn Taymiyya tabbatar da irin wannan sallah ba ta yi ba, dole sai ka shige cikin sahu tukuna. Amma mujarradin sallah akan teburi ko wani abu da yake ya ɗoro a sama babu laifi. In ba ka da sai a ce sallah abi ne ba zai yi ba kenan, kamar da muke sallah nan, wanda ke sallah ce sai a ce tasu ba ta yi ba kenan. Haka ne? Yau ai ba kan ƙasa yake ba. In ka je haram Maka ma za ga hawa hawa ne haka in. To in buƙata ta kama nan ne ba wani jam'i zai, to babu laifi, sallar shi ta yi. Amma ga sahu ki haɗa sahu da shi, to wannan ne aka ce sallar shi ba ta yi ba. Wannan ko da a ƙasa yi, ba wai sai akan teburi ba, ba ta yi ba. Ba wai sai akan teburi ba, a ƙasa ma. Allah shi kyauta. Tun ba manta ba, karatun da muke ajiya mun zo inda muke bayani kan wato fa'idojin da muka karanta na wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. A inda fa'idar da muka kwana shine fa'ida ta shida, inda ke bayani falala ta wannan sahabi na manzon Allah. Fa'ida ta huɗu kai na bayanin falala ta manzon Allah, sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. Yana ƙarami amma yana da kwaɗayin ilimi da ƙoƙarin kiyaye yadda manzon Allah yake abubuwa don ya koyi da su. Allah samu dace. Malam sai ce wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, mubalagatul abdu fi talabil anwari min Allah ta'ala. Wannan hadisi ya karantar da mu kaiwa matuƙa da bawa yake ko kuma ya kamata bawa ya samu wajen neman haske daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Hatta ta kuna mahiɗatun bihi zahiran wa baɗinan, har yanzu wannan hasken ya kewaye mutum a zahirinsa da baɗininsa. Lekuna ala basiratin min amrihi, ba don kuma ba ya zama yana kan basira a cikin al'amarin addininsa. Wannan magana ta da muhimmanci sosai. Ina ake samun haske jama'a? A wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce wa mallam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sa masa haske ba, ba inda zai samo shi. To jama'a, ana samun haske ne kaɗai a wajen Allah. Ɗan adam yana buƙatar haske na zahiri, sannan yana buƙatar haske na baɗi, na zuciyarsa ta haskaka, ta ga gaskiya ta iya amsa. Ina fatan fahimta. Ta ga ƙarya ta kauce mata. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan a wajen Allah kaɗai ake samu, sannan kuma ba a samun shi a wajen Allah sai ta hanyar ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin mu akwai addu'a, kamar muka ji manzo Allah yana yi. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Idan har Allah ya raba ka da haske, to ka shiga uku. Ƙarya za ka ganta matsayin ce gaskiya, gaskiya ka ganta matsayin ita ce mene? Ita ce ƙarya. Allah ka raba wani masifar. Idan bala'i kawai mutum bala'i, sai Allah ya ce ma afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. Sai Allah ya ce mene? Fa inna Allah yudillu man yasha ko wa yahdi ilayhi man yunib. Idan mutum Allah ya kaddara mai ya zama ya lalace har ya koma mummunan aikin shi, ya koma yana ganin shine mai kyau, ya ce to wannan kam ya riga ya gama kwashe kayan shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gama halaka kenan. To in Allah bai sa maka gaskiya, haka mutum zai zama bai ganin gaskiya, banna ganta yake ita ce daidai. Kamar yadda muke a wannan zamanin, da yawa maɓannata suna kallon cewa su ne masu gyara. Kun san munafukai dama sun faɗa, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu madha inna ma nahnu muslihuna.
Kar ku ɓanna ba, sai ce ai su ne masu gyara ma, suna kawo canji, suna kaza da kaza. To wallahi an samu wannan alamun, zaga mutum yana ɓanna amma shi yana ganin shi ne ma ke daidai, ya kasa gane daidai da ba daidai ba. To jama'a, sai dai mu addu'a Allah ya shaye mana, mu shirya addu'a, mu yi addu'a, mu nemi shirya wajen Allah maɗaukaki da hanyar da'a da bin sa, wajibai, musahabai, duk mun ga kula da su. Kun ga wannan cece kucen da ake da yan fim, ko cece ko ce ko mene zan ce, tsiwa da yan fim suke Malam Idris Abdulaziz Bauchi, saboda ya wata magana cewa ba masu addini a cikin yan fim. Ina fata an fahimci wannan abun. To ka kaddara a ce su ce ba masu iyaka, su ce mene, ya kausasa magana, iyakarta kenan. Amma abin da yake so nusantar da su na abu kurakure da ke cikin waɗannan matsalolin, da sai su kalla su gyara su kan suna kansu faɗa, suna kansu in ta haɗo suna maganganun su ma isu isu. Ina fatan fahimta. Ko kwanaki Naziru Sarkin Waƙa ne ya maganganu, su ma suka yi ca akan shi, shi ma kwanaki wannan yayi wannan ya su ma suna kansu wannan maganar. Mai sana'a ya tara 'yan mata yana masu wannan maganganun. Amma tun da yanzu malami ne ya magana, sun zo suna ta rashin kunya da tsiwa da zagi, wanda ya abin takaici. Sai na fahimci wato ashe mu da muke kallon suna kuskure ne, mu mun ɗauka su ma sun san kuskure suke yi. Su dai musulmai ne amma suna kan kurakurai. Kamar da aka sa mutum na sai da taba, ya san sai da taba babu kyau, ko yana sai da wiwi, ya san sai da wiwi babu kyau. In kai magana ce, to Allah a mana addu'a malam, Allah sa Allah shirye da mu, Allah ba mu wata sana'a. In mu ɗauka haka suke, ashe su suna ɗauka wai wani ma aiki suke na bajinta, wai shiryarwa suke ma, wa'azi suke. To kaga wannan wallahi tallahi masifa ce gare su, musamman su, saboda abin ya juye, ɓanna ta kuma suna kallon ta abu ne mai kyau. Ɓanna ta kuma suna kallon shi abu mai kyau. A ina ne zai yi a ce mutum ya ce wannan addini ne, wai shi mai addini ne, a sa shi yana rawa da budurwa tana mu gwatso a gaban shi, shi ma yana gwatso a gabanta? Ta ya wannan zai zama addini? Ta ya? Ta ya zai zama addini? Ku ɗauki 'yan mata ku tafi da su shooting ne ko menene ake zuwa a tafi gari kaza, ba muharrami ko guda ɗaya. Ko aikin hajji, aikin hajji, aikin ibada, idan ka kama ya ka tafi, aka ce mace bai halatta ta tafi ba muharrami ba. Ka ko aikin hajji rukun daga cikin rukunan musulunci, amma aka ce in ba ta da muharrami bai halatta ta je ba. Amma za a ɗauki 'yan matan a tafi da su Kaduna, a je Abuja, a je ina ne, a kwana a hotel gaba ɗaya ba muharrami. Yanzu wannan addini ne? Ina masu cewa su masu addinin ne, har da masu tilawa Ƙur'ani. Masha Allah, kana tilawa Ƙur'ani abin farin ciki ne, duk musulmi ya ji daɗi wannan karatun Ƙur'ani. Amma kamata ya zama Ƙur'ani ya shirye da kai. A kana aiki da Alƙur'ani, Alƙur'ani ya hana wannan abubuwan. Ina fatan fahimci wannan abu. Ku da wani masifa da ke faru, ka duba da suke bidiyoyin su ga sana, ko da aka yi bidiyon ta ba yana kira sunanta ba, nonukanta a waje ta bankare haka ga sana, banda ga suna suna gwatsa ga suna a cikin TikTok da su abun nan. Duk wannan addini mazan su ma gani suke wannan abu. Banda hotunan sai ake ɗaukowa suna wanka tsirara da su, sai 'yan ƙananan wanduna ko mini ga su nan, da wanda suke 'yan mata kiss da rungume-rungume da wasu abun nan. Wannan abubuwan ku ce addini don wani malami abu na madin ku roƙi Allah shi da ku. Allah karamar gaskiya, ku ce malamai ku zo ku nuna mana ya kamata mi. Wannan ba sana'a ba ce. Yanzu mai sai da wuyi shi ma sai zama sana'a yake yi, mai sai da koken shi ma sana'a yake, tun da yana samun duk abin da ake samun kuɗi shi yana zama sana'a shi ma. Jama'a, kuma yanzu kowa a ƙasa ya shiru saboda kansa zage kansa ci mutuncin shi. To da haka za mu gyara rayuwa kenan? Ba dama a gaban nawa ana tsoron sharwa na kai magana shi. Fa annabi ya ce yana ga ci mafi sharrin mutane wanda mutane ka ƙyale shi saboda tsoron bakin shi. Ka ga ci mafi sharrin halitta. Mutane ba za a bar malamai ba su wazi ba, sarakuna ne ko ne ko da ke duk sun ma ɗauke su ma fi kowa, tun daga 'yan siyasa su NPDP da APC da wani duk suna zuwa suna ba su maƙudan kuɗi su yi masu kamfen.
Kaga wannan ba za su iya ce masu babu kyau ku daina kaza ba kenan. Jama'a, da fata kun fahimci wannan abu. To wallahi matsala ce Allah hana ka haske, banna ta koma ta juye maka ita ce daidai. To kada Allah na mana wannan lamari din. Ina fata an fahimci wannan abu. Su kuma su sani fa, zage-zage ga malami fa, irin malami da tije irin wannan, wallahi ba alkhairi ne a gare su ba. Yawa, ba alkhairi ne a gare su ba, su ma daina. Yawa, inda har ma za su yi sun ce suna so sai sun in wa'azi ne malam ana so a shirya da mutane, to a kalli yaya salaf suka shirya da mutane sai a auna shi. Ya salaf suka wajen shirya da mutane. In fim ya zama ta hanya ce ta isar da saƙonni ko, to ai sai a samu malamai zo su designing. Duk fim da za ku sai kun kawo malamai, sai aka nan an haɗa wance da wance bai halarsa ba, nan ba kaza, sai sun ware muku shi. Ko kuma za ku ce ba fim ɗinsu ba ne. Har abin ta kai an kama wani yana cewa wai da a gina masallaci yanzu gara a ba su kuɗin su fim. Fala haula wala quwwata illa billah. Da a gina masallaci, ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, inda ake sallah, ai salati, a karatun Qur'ani, a karatun hadisi, wai gara a ba su su haɗa 'yan mata su je Kaduna, su je Jos, su je ina ne, wai wannan yafi. Haka wannan bala'i ya kai bala'i, har ya kai ga aikin da Allah ya annabi yake cewa wanda ya gina wa Allah masallaci ƙwara ɗaya, Allah zai gina mai gidan aljanna, ko da masallacin dan koya yake ne. Yanzu har ta kai ga wani ya cewa wannan aikin ma da Allah ɗin shi kyauta, bayan an mun karatu a Bukhari da kuma ba ku manta ba, na ɗauko muku a cikin fatawa, a Majmu'ul Fatawa na na karanta muku hadisan. Aka tambayi malamai game da masu comedy, masu ba da mutane dariya da 'yan ba da nishaɗi. Malamai suka bayan yana cikin Majmu'ul Fatawa, ƙasa ɗin ban kiyaye ko nawa ba ne, sai na zo na karanta muku karatun da fatoyin malamai akan abu. To amma har wani ya ƙarfin hali ce wai wasan kwaikwayon da yake wai ya fi masallaci, ya fi gina masallaci inda musulmi sun ga sallah. To kaga wannan lamari suna cikin mummunan haɗari ba sani ba. Kuma malamai yanzu ko tunda suna adawa, wasu malaman suna adawa da Malam Idris, ba za su baki su shiru, wataƙila ma su goyi bayan su. Ai ga ya jawo kanshi, ya ja suna zazzagi, zaji mutum mutunci, ba su taimake cewa kai eh wannan abin da malamin ya faɗa fa gaskiya ne, ba ku bari fa ko ku gyara. Ba su iya faɗa musu wannan ba. Hasali ma ta su ƙarfe su akan wannan abin ma, saboda su je su drama Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Wallahi wannan kuskure ne. Shi in yayi da ikhlasi, wallahi ya gama, ya ci riba. Duk zagin da za a mashi a banza, in dai yayi dan Allah shikenan. In kuma ya dan cin mutuncin mutane ne, to a nan Allah zai wulaƙanta shi a duniya. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma mun fi kyauta mai san cewa yayi dan Allah, dan sauke haƙƙin da ke kansa ne. Domin in mutum na neman duniya ne, bai kai kashi inda za a zarge shi ko a zage shi. Allah dai ya samu dace. Zama Allah ya kiyaye. Wannan masifa ce kawai a zaman. Ba fa shi kadai ba, dan wiwi ba fa yan fim fa kawai, dan wiwi shi ma ganin ke wasu sana'a yake. A unguwa yana sau da yaran mutane wiwi suna shaƙa suna tambele. Me sai da ƙwaya su tolin ne wane ne unguwa, wai shi ma sana'a yake. Eh, wai wayannan ma masu satan mutane, kidnapping, wasu ma sana'a suke, haka suke cewa fa. To wani irin masifa ce musulmi suka faɗa cikin ta? Kai caca ma akwai da ke ganin wai shi sana'a yake caca. Wannan masifa ce ta faɗa wa ƙasar musulmi. Ko da ke annabi ya faɗa cewa dama ƙarshen duniya zai zama za a yi wani lokaci da mutum zai zama baya damuwa daga inda sos ɗin shi ke zuwa, halas ne ko haram, bai damu gaba ɗaya. Wannan alama ce ta ƙarshen duniya. Za a lokacin da mutum bai damu ba ta ina yake samun kuɗi, shi dai ya samu kawai. Wallahi wannan hadisi ne gantacce, yana ga cin alamar tashin alkiyama. Da haka wajibi ne kowa ya tsarkake abin da yake samu, ya san inda yake samu. Allah shi kyauta. To a guje, wajibi ne mutane sun ga neman haske wajen Allah, kuma ana samun hasken Allah ne ta ina? Ta hanyar Allah ya ce, annabi ya ce, da karanta tarihin magabata, salafus salih, tun daga sabai da waliyan Allah, mutanen kirki salihai. To ana samun haske ta haka wajen samun tafsiri. To sai kan ga samun haske a komai, sai ga Allah na takwake maka. In ga ma gaskiya ba ka jawo shi ba. Yanzu ka zo suna ta zagi Malam Idris saboda an ga masu gaskiya ne, sun su tadake su, tadake su.
To amma da haske ko ba su damu da wannan abun ba. Allah shi kyauta. To min daga cikin fa'idojin da za mu tsinta a wannan hadisi shine tawadu'uhu sallallahu alaihi wasallama, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tawadu, wa ma kana alaihi min makarimil akhlaq, da abin da yake akan shi na ɗabi'u na gari. Kun fahimta? Wa fihi, daga cikin hadisin za mu faci cewa anna fi silatul qaraba, akwai sadar da ƴan uwa na kusa da alkhairi in Allah ya baka. Abbas baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da yi, annabi ya ce ka zo zan baka raƙuma, ai ba bashi zai bi, amma sadar da zumunci ne. Mun sha faɗa mutane su ji su sani, sadar da zumunci duk sanda Allah ya sa kana wadata ba zuwa da ƙafa ba ne ko bugawa waya, ba shi kaɗai ba ne. Zuwa da ƙafa da buga waya yana daga cikin zumunci, amma abin da Allah ya baka waɗanda ba su da shi dole ka ɗauka ka ba su. Ina fata kun fahimci wannan abun. Waɗanda ba su da shi, ɗan wane ɗan wane ya gama sakandare bai iya shiga makaranta ba, kai shiga ka biya mai kuɗin jami'a, ka biya mai kuɗin JAMB. Ina fatan fahimta. Zai sai Sahihul Bukhari ba shi da kuɗi ka bashi. Zai aure bai da kuɗi ka bashi kuɗin ya aure, ka bashi sana'a. Babanka gidan shi ya rushe ka gina masa, baffanka gidan shi ya rushe ka tada mai gidan shi. Dukkan waɗannan hidimomi suna ga cikin mene? Kai kun ga Abbas ɗin nan ma da Annabi ba raƙuman nan ko ba ma talaka ba ne, ko sani ba, ba fa talaka ba ne, mai kuɗi ne. To ka san ko mai kuɗi ne sun kyautatawa, haka ne ko ba haka ba? Yadda kuɗin Dangote, wallahi akwai ɗan abin da aka bashi kuma ji daɗin wannan lamari ɗin. Ko fahimci wani abun ko? To duk kuɗin mai kuɗi sun kyautatawa, ballantana wanda ba su da shi. Ya kai ɗan wa da Allah maka arziki, yau aka ce kana da kuɗi ko kana ƙi da wani babban muƙami, ka sani danginka suna da haƙƙi a kanka. Ka ringa tunawa cewa ba wayanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. Ka taɓa ran tunanin cewa kuɗin nan, wannan muƙamin ba wayona ba ne, ba ƙarfina ba ne, ba iyawata bace, Allah ne ga dama ya bani kawai? Kun fahimci wannan abu? Kuma ka tana cewa waɗannan haƙoƙi, wannan kuɗi, cewa akwai masu haƙƙi a kai, ƴan uwan nan nawa su ne ni. Inda gane haka, da za ka yi ka toɓara su za su tare maka. Inda za ka je kashe wani baka da kuɗi, su za su biya maka diya. Ko ba haka ba ne ba? Diya ka da ɗiban da ka ɗebo diya aka ce su za su biya a shekara 3. Yau kuma ka samu sai ka isolating ɗin kanka. In ka je sai ka ce, sai aka je sai a ce ka ce wai a je family issue na wajen hajiya, wai a je, wai baban ka je wajen ka, wai ka ce wai je samu matarka. Ina fatan fahimta. A wannan ya kan masifa kenan. Ko ƙanin ka zo yana neman kuɗin makaranta sai ka ce wai kai fa wallahi kai ma kana da yara fa, abubuwa sun yawa, ko bai gaya maka ba, da Allah dai to ga 2,000 ya koma. Haba, uwa ɗaya uba ɗaya ana samun wannan abu. Akwai wata muna karatun Alwajiz a can masallacin Kwata, wata ran wani haka muke karatun da mun zo muna tattauna irin wannan matsalar. Ya ce da ya samu admission a ABU nan Kongo, zai karanta accounting ne ko in kan na manta darasin zai karanta, bai da kuɗin da registration, wanshi yana nan ya zama babba a Abuja. Ya lallaɓa ya kuɗin mota ya tafi Abuja, ya je sami yayan nashi, ce yaye gashi gashi gashi, kuma ba Fulatani ne, ka san da Fulani akwai zumuncin tsiya. Ina fatan fahimta. Yaye gashi gashi ga kuɗi kaza, ga kuɗin makaranta ne. Sai ya fara faɗa, to yanzu ni kaga zan ɗauki kuɗin ofis ne in baka, ni kaza da kaza, ina da family ni ma, wane ne tun ya ta faɗa cewa ba a ga ba kaza kaza, ga dai 2,000 ka koma ma ga abin da zai faru. Kamar da kuke na haka muke wannan karatun. Yaron ya fito ran shaɓace, yana fitowa in reception sai suka ke cibir da wata inyamura, wata kafara ta zo shigewa kwakwakwasa haka, sai ta kalle ta ga ta ɗauka ogan ne ma, sai ce amma ko kun yi kama da oga sosai, ya kuke da shi kuma na garin ka a ɓace da kamar daga ofis ɗin kuma ka fito. Sai ce wallahi na je abin nan ne, na samu admission ban da kuɗin zan biya makaranta, na zo ya ce bai da kuɗi, wane ne wane ne, in koma gida kaza kaza, ya bani 2,000. Ta ce 2,000? Eh, zauna nan da Allah, zauna ina zuwa.
Kamar wasa ta shiga ciki, tana zuwa, "Darling, how are you?" Kaza kaza, abin da kaza. Wallahi ta ce wani kaninta ne yana UK, kaji, kaninta na UK, yana Ingila karatu, ya to ya rubuto mata takarda cewa yayi broke, tana so da ta dan aika mai da wani abu, ya dan bata abin da ta aika. Nan take kawai ce, To shikenan, kin san dai abin nan kawai." Cak cak ce rubuta mata cek na kuɗi maƙudai. Wannan ni da ni aka yi wannan, nake ga muku wannan magana fa, don da aka yi da shi maƙudan kuɗi. Shikenan ya ɗauka, ta fito, ta ce, "Zo mu tafi." Yadda ta ce, "To ka gani abin da ya bani, 500,000 ya bani, 500,000." Wai irin fisha ne kawai, ta zo ta ɗan ansa ne kawai fa, ba wai zaman musamman aka je ba. 500,000. Tana zuwa ta je ta yi kashin ɗin wannan abin nan ɗin, mai sunan shi ma wannan abu mai cek ɗin. Ta ɗauki ₦50,000 ta ba shi 150,000, ce, "To gashi ne, je biya makaranta, sauran ya jari ya yi abin nan da shi." Arniya. Shi ne ya zo biya kuɗin makaranta, ɗan sai kaji yana kiwo da su ke harka karatun nashi. Kaga wannan baka zaka ce mai arna ba su da kirki ba. Ina fata an fahimta. Eh, to ka duba irin lalacewa mu da ta kai wannan lamari, jama'a. To kai da kake da kuɗi, abin nan ke cewa shine ka sani Allah ya sa haƙƙin ƴan uwanka a kanka. Suna shi wannan ƙanin naka wajibi ne kai mai, wajibi ne. Eh, wajibi ne, ba wai ganda ma ba ne. In ka ga dama kai, in ka ba ga dama kai, in ba kai ba za a tambaye ka ranar kiyama. Ya kamata ka san wani abu. Amma in ka koma kana gani, eh, kai wayanka ne, I'm a well plan, I dedicated myself to study, ai wane ne, kana ta wani turanci, kana wane ne. To ka sani aqidar mazhabar Ƙaruna ka ɗauka. Mazhabar wane? Ƙaruna ka ɗauka. Kafiri na biyu a gwamnatin Fir'auna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min kunuzi ma inna mafatihahu latanu'a bi usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha, sai ce mene? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan kuɗin da kuka ga ina da shi kawai ina da experience da iya neman kuɗi ne. Haka ƙaru ne ce. Wato ba Allah ne ya bashi ba, a'a, yanzu ya iya neman kuɗi ne yasa yi kuɗi kawai. To wala ba iyawarka ba ne. Don haka ƴan uwanka suna da haƙƙi. Barin cike muku da wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi wanda yake muttafaqun alaihi, annabi yake cewa duk wanda Allah yake so Allah ya shimfiɗa masa arzikinsa, ya yalwata masa, ya tsawaita masa rayuwa, to ya sadar da zumuncinsa. Ku sani duk mai sadar da zumunci baya taɓewa. Ka baka taɓa ganin mutumin da ya sa iyayen shi a gaba, yana kula da su sau da ƙafa, ya kawo masu abin suke so, ya masu kaza, ya wanke masu kaya, ya share masu ɗaki, ya kawo kaza ya ba su, ya kawo ya ƙannan baban shi ya ba su, ƙannan inan sai yana masu wannan, baka taɓa ganin ya taɓe ba. In akwai, ku bani misalin guda ɗaya. Ba ko labarin irin wannan abin. Duk wanda ya riƙe wannan abin, wallahi ko mun magwabta shi sai ya kai, ko mun maƙiya sai ya kai wallahi. In dai ka riƙe zumunci, wallahi sai ka kai. Ina fata an fahimci wannan abun. Hatta turawa nan ga sanar da su waye wannan na ƙasashe, za ga a Najeriya duk wani za ga wani suna kula da ƴaƴansu. Ka je kanta tarihin Bill Clinton da ke wahala da mahaifiyarsa, yadda gashin sai da zama shugaban ƙasa ina ne. Ka je ka bincika ka gani ga sanan. Amma kawai shi kenan sai a zauna kawai mutane da kuɗi su riƙe kuɗinsu. Ku ta riƙewa, in kun mutu ku je ku ci a lahira, ko ba ka ba? Eh, sai muku waƙa Shata. Eh, kun tuna waƙa Shata? Kai mai nufin yin kyauta, Allah baka abin yin kyauta. Yace in kai kyauta mu ji daɗi. Ina fata an fahimta. Yace to kai ko mai nufin yin rowa, zai ce Allah baka abin yin rowa, in kai rowa mu ji haushi, amma duk tsaye ka baka hana mu shiga aljanna, in ji Shata. To Allah ya samu dace. Kai da kace ba ka yi zumunci da dukiya ka ba, to je kai ta yi maza, riƙe ka je ka cinye kayanka. Ka ga wanda baka yi ba za su mutu ne?
Allah shi kyauta. To wani daga cikin ɗabi'a ta manzon Allah, jama'a, sadar da zumunci. Yawwa, wa minha, daga ciki fa'idoji ce al-iktida'u bil af'alin nabi sallallahu alaihi wasallam, koyi da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salaf sun kasance masu tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na kaza za su yi, annabi na kaza za su yi, sun fanci bai sai su ƙi wannan abu. Kai an kai su Abdullah dan Umar ma har abin da ma bai zama ibada kai tsaye ba sukan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai cikin su akwai wanda ya ga annabi na cin kabewa, bai shiri da kabewa amma ya fara ci saboda ya ga annabi na cin kabewa. Ina fata mun fahimci wannan abu. To wannan yana nuna mana tsananin ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma na gaba yake cewa a minha daga cikin isbabu takhfif fi istima'i ma'il wudu'i, an so takaita wajen aiki da ruwan alwala. Ba a so ka buɗe famfo tar ya ringa zuba haka, ko ka cika buta ka kwararar da ita gaba ɗaya. Ana so tsakaitawa, ba ka yi abin kamar kana shashafawa ba, ba kuma ka ta kwara ruwan ba. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen alwala. Shi yasa kanta tun daga Izziya, Ishimawi, lafan Maliki na an ce maka wata khafiful ma'i mal ihkami, ko cewa yana ga cin musabban alwala shine tsaka karanta ruwa amma kuma a tabbatar da ko ina kuma ya samu ruwa. To wannan sunna ce wajen yin alwala, har wankan ibada, janaba, idi, juma'a, al'ada, haihuwa, duka ba a san ɓannan ruwa. Kuma ko da ga bohol guda nawa ne a gidanka ba a san ɓannan ruwa. Ya kamata a san wannan abun. Jama'a fahimci wannan abun ko? Sannan wannan ya karantar da mu yadda ake zama da yara. Shine yara karantar da su ake yi, za su yi ta kurakurai, ba dukansu ake ba kamar da kuke tarbiyya. Da yaro ya kuskure ce a banka mai harara. A to me san me yi? Ya ga dai ka harare shi. Idan yaro ya kuskure akan abubuwa, akan fara mai jawabi ne da sharhin matsalolin. Kakkare na yaro. Ina fatan fanji na zaune sai wani suka zo suna musu, wai wani ya ce ai Allah wai yana da mata, yana da ina, tunda ya ga baban shi da mata ko? Wani kuma ce Allah ɗaya ne bai da mata, suna musu. Na ce to ai Allah kai baka sani Allah bai da mata, bai da kaza, ga nan qul huwallahu ahad Allahu samad, sai shiru, sai ya kada kai ce to ne mai sharhi, shikenan sai aka rasa aka tayi musu. Ya kuma kumsa kenan yanzu wannan lamarin. Amma an kai so ka ce kai ka ce Allah na kai arne kai ma zaka to ai bai san abin da yi ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Jawo su ake a ce kaza kaza. Yara da kuke kallo ku ringa zama kuna fira da su. A cikin fira ake ɗora su kan abin da ya kamata. Suna gwalangwansu, suna shirmansu, kana nan kana ji ka ɗora sai wannan ka toɓara sai ka ce ka ai wannan kaza bai dace ba, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Wani lokacin Malam Albani ke ce man tarbiyyar yaro ba wai da manyan ayoyi ake ɗiba fa, kaza da kyau, kaza babu kyau. To kuma sai ka mu'amala da su za ka yi masa wannan tarbiyya ɗin. Ina fatan fahimta. Ya zo ya kabarta sallah yana waige, yana ɗan uwan shi galo. Ina fatan fahimta. Ya za ka yi mai in kai ne? Za ka rankwashe shi ne ko? To ka mai tarbiyya kenan haka? Sai ya ƙarasa sallah yana jin haushinka, yana ɗan maka harara haka. Ko haka za a ƙarasa sallar ba? To amma aka gama sallar ka ce wani eh na kana wa wani gwalo a sallah, sai sun koyar da kai. Shi ma sama to kai sani cewa ko da ana gwalo a waje amma a cikin sallah ta fi muni. Kana gaban Allah wani kana gwalo, kana so Allah ya kawo maka da fuskar shi ba? Zai ce a don ana sallah kawai ana fuskantar sallah ne, ba a wajen haka ba haka, babu kiwon haka, kaji ko? To da ya zo zai ma zai tuna cewa ka ce babu kyau, gobe in ya sake kai maka kuma sai ga ya ansa watar. Amma rankwashi, yara suna shan rankwashi akan abin da ya kamata bayani za a yi masu. Jama'a na fatan fahimta. So annabi da ya ga wannan yaro Abdullahi Abbas ya zauna a hagun shi, sai ya kama kan shi haka, sai dawo da shi gefen da ya kamata ya tsaya, inda right position shine ɓangaren dama kenan. To in ya dan gengedi sai annabi ya kama kunnen shi haka, kun gane nan kunnen haka, sai dan ga murmurza mashi ana sallar. To kaga wannan dan aiki kaɗan a cikin sallah wanda ya ba laifi, yana sallah kan ya bari sai dan kama kunnen shi haka dan murza. To hatta sallah kaga ana koyar da shi wani abu ne na ibada. Ba ce Allah sarki yaro je ka kwanta, tunda yana da ra'ayi ya zo.
To sai a taimaka mashi. Allah ji kan mahaifina Alhaji Ibrahim. Wata ran haka na je, yaro na yana azumi, yana da nacin azumi tina ƙarami, bai sha, sai ce sai ya sha. Da ya ji sai ya kiran ce, a ka ƙara. Tun da ya ce zai yana iya, to ka ƙara hana shi. Ba a hana yaro aikin alheri. Ina fatan fahimta. Da haka idan yaro ce zai wani aikin alheri, matuƙar ba da tabbacin zai cutar da shi, cutar da ba to a taimake shi akan wani lamari din. Ya ce zai tashi azumi, to shi sai ka tashi a faɗa mai shayi da madara har da kwai maka ce to bismillah yayi sahur. Gab da shan ruwa sai ka nemo mashi apple, ka ɗauko kaza ka a ce dan a ƙarfafa shi wannan aiki din. Ina fatan fahimta. Haka muke wa tarbiyya ƴaƴanmu. Ya kamata kanmu ya waye. Wannan yaran su ne gatanmu, su ne za ka kwanta ka musu ci dukiyar da ka gada, in ba ka ba sai wasu ci can. Su ne za ka kwanta ka mutu, in suke sallah Allah ya baka lada, in suke sadaka Allah baka lada, su ringa maka addu'a, su wuce a cewa Allah sarki ayan wani, Allah jikan wani. Su waɗannan yarda su za su maka wannan lamari din. Da haka ƴaƴa ba abun wasa ba ne. Ka sani yana ga cin abin da Allah ya mention a Qur'ani yadda annabawa suka roƙon Allah ba su ƴaƴa. Rabbi habli min ladunka, rabbi habli min laka zurriyatan tayyiba. Annabi Zakariya wannan addu'a din. Ina fatan fahimta. Annabi Ibrahim yi addu'a Allah ba shi ɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, kuma Qur'ani ya ce keke da ake tarbiyyar ƴaƴa. Ina fatan fahimta. Ko Annabi Ibrahim da Allah ya ce yanka ɗansa Isma'il yayi, ba kamo shi kawai je dirfar da shi abin nan ba, sai da ya tattauna da shi. Ya ce ya bunayya inni arani azbahuka amma fanzur ma za tara. Na yi mafarkin na ga ina yanka ka, to amma kafin zartar da abin kai nazarin ya kake gani ya kamata a yi wannan lamari din. Ke mama Ismail kin ji abin da ya faru, ya yake ganin za a yi da wannan abin kenan? Me yaron ya ce? Ya abati fa'al ma Umar, baba ka je kai abin da aka umarce ka da shi, satajiduni insha Allahu minas sabirin, ba zan maka raki ba, ko kuka ba zan ballanta na zuciyarka ta rawa, za ka zan yi haƙu, zan jure in bi abin da Allah ya ce ka yi. Kai ka san yanka ka za a yi fullo za a wala. Eh, Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, da suka da shi uban shi sa aslama, ba a ce falamma aslama ba, falamma aslama, da uban da ɗan da suka sallama wa Allah, suka bi Allah, wa tallahu lil jabin, da ya kamo kan Isma'il sai sa kan a ƙasa, goshin a ƙasa, dan kai kalle shi tausaya. Ina fatan fahimta. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, sai mene? Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya ɗauko ƙa zai yanka, sai Allah ce a dakata to yanzu, dama testing ne aka yi maka, jarabawa ce. Qad saddaqta ru'ya, ka gazgata mafarkin da muka yi maka, ka gazgata umarnin da muka yi maka. Ka an fajarci Annabi Ibrahim, eh, dan kwara ɗaya a ce ka yanka shi. Ai kai ne sai kai sallah ta sati kana ta sallah Allah ko za a canza wani abu daban, ko ba haka ba? To amma suka sallama da sai Allah ce to fa na dai an ya Ibrahima qad saddaqa inna kadhalika najzil muhsin wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka kawo fidiyar wannan Isma'il da wani abin yanka babba katoto aka yanka a madadin Isma'il din. Ina fatan fahimta. Ka duba da ake tattauna da yara, kuma ka duba tarbiyyar da aka yi mai yaron har ya fahimta wannan lamari, yana ƙaramin yaro. Amma ku kai da yaranka kullum sai ashar da zagi, yan bora uba, yan kaza kaza, tsinannu. Kai ka yi faɗa kan ga ke mace, musamman mata ku kun fi wannan abin. Ina jin ko da ke matan salafiya yanzu na ga suna cancanzawa. Eh, sai ga ce ka ga ɗan albarka zo nan to kaga ai ta ɗan wayo, madadin zagi ta koma ta ce ɗan albarka shiryayye. To alhamdulillah, a salafiyanci yayi ko ba haka ba? Yawwa, sai kan ce shiryayye, madadin da za ce tsinan ne, sai ga ce shiryayye. To kaga wannan ai kalma ta yi kyau. Matan salafiya Allah ya maku albarka. Ina fatan fahimta. So wallahi a gyara tarbiyya, abu ne mai riba.
'Ya'ya albarka ce, ba a siye. Ina fatan fahimci wannan abun, kuma ba a kwata. To daga cikin abin da fahimta shine tarbiyyar 'ya'ya da manzon Allah yake yi da kuma ƙarfafa su akan mene? Akan aiki na da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan mun ji cewa motsa kunne ɗan aiki kaɗan a cikin sallah baya ɓata sallah. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Sannan wannan hadisi dai hawa yau yana karantar da mu cewa ya halasta mutum biyu si jam'i a nafila, kai sama da haka ma zai iya yi, amma in ya zama nafila ba ta zama constant ba haka. In muka ce kullum za mu zo mu ta nafila a masallaci jam'i, to wannan ya zama ba daidai ba gaskiya, dan bai daga cikin shiriyar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dan mutum da ka zo kana sallah ya ga zai bi ka ko kai sallah wani lokaci haka, to ba wani laifi insha Allah ta'ala. Za mu tsaya a nan daga wannan fa'idojin suna da yawa insha Allah ta'ala. Mai son sauran da je karanta cikin Al-Bahrul Muhit Thajjaj, ga sunan fa'idojin sun kai guda 24 da malam ya kawo. Allah samu dace. To malam, sai mu koma cikin matani. Kun ga wajen inda malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Makhramata bin Sulaimana an Quraib mawla ibn Abbas anna ibn Abbas akhbarahu annahu bata laylatan inda Maimuna أم المؤمنين وهي خالته قال: فاضطجعت في أرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل. استيقظ رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه بيده، ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن الوضوء، ثم قام فصلى. قال ابن عباس: فقمت فصنعت مثل ما صنع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم ذهبت فقمت إلى جنبه، فوضع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذني اليمنى يفلتها، فصلى ركعتين ثم صلى ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر، ثم اضطجع حتى جاء المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. Imam Muslim ya ce haddathana Habib Yahya, malam Yahya dan Yahya ba mu hadisi, qala qara'tu ala Malik, ya ce ne karatu wajen Imam Malik, an Makhrama ibn Sulaimana, da Makhrama dan Sulaimana, an Quraib, daga Quraib maula ibn Abbas, bararran bawa na Abdullah dan Abbas, annabi Abbas akhbarahu, shi Abdullah dan Abbas ya bashi hadisi, annahu bata lailatan inda Maimuna, wani dare ya kwana a wajen gwaggwa innarsa Maimuna, Ummul mu'minina, wadda uwa ce ga mu'minai, wa hiya khalatu, kuma innarsa ce shi Abdullah dan Abbas din. Qala ce faddaja'tu fi ardil wisada, sai na kwanta a gefen faɗin wato fulo din kenan a ko waddaja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ahluhu fi duliha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa sai suka kwanta a tsawon wato fulan nasu, hattan tasafa lailu, haka muka yi bacci har sai da dare raba, aw qabla ko bi qalilin aw ba'dahu bi qalilin, ko kafin daren da kaɗan, rabin daren da kaɗan, ko bayan rabin daren da kaɗan, kamar da Allah ce ya ayyuhal muzammil qum layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. To haka bala ba ke cewa haka annabi ko dai rabin daren ko kafin ko ba da kaɗan dai haka. Sai qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wani lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, faj'ala yamsahu an-nawma an waji biyadihi, manzon Allah sai dinga share bacci daga fuskarsa da hannunsa ko da hannayensa, domin al-mufrad al-mudaf ya ba da umumi shi ma, ma'ana ya tasir haka annabi ya share mene bacci daga fuskarsa, shine yamsahu an-nawma An wajihi, annabi ga share bacci daga idansa. Thumma qara'a al-ashar al-ayat al-khawatima min surati Ali Imrana. Sai annabi kanta ayoyi 10n ƙarshe na surati Ali Imrana. Dan waƙa da ce wannan ayoyi, me farkon surorin ayin ma? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar, har zuwa ƙarshen surar. Annabi haka in ya tashi tun yana kan gado, in ya tashi bacci ya gama kakka fuskar tasa, ina fatan fahimta. To a nan a zaune akan gado sai fa kanta wannan ayoyin gaba ɗaya dalla dalla, yana kallon ma'anonin da ke da shi. Mai yiwa mako na gaba ko kuma kafin dai mu gama wannan babu karanta ayoyin a ji fassara su da fa'idojin da ke cikin wayannan surori din, wannan ayoyi din. Ina fatan fahimta. Kuma wannan sunna ne, in ka tashi kai haka ya kai dan uwa, kana tashi cikin dare ka ibada, ko ka tashi da asusuba an kira a salatu, sai ka tashi ka fara da wannan abun. Dan ga cin azkar da ake bayan in an tashi bacci. Ina fatan fahimta. Alhamdulillah da ahyana ba da matana, kuma za ka ta wannan inna fi khalqi samawati wal ardi. Ina fatan fahimta. To in dai kana so ka zama salihin mutum, to fa sai ka ringa yin wani abun. Jama'a, wannan shine muke cewa salafiyancin fa. Ba wai salafiyanci ba, ba suna ba ne cewa ai ni salafi. A Facebook status ɗinka ka sa a salafi. Oh ya akhi, ma haka za turadul ibil, ma haka za turadul ibil ya sa'ad. Ba haka ake abun ba, ba suna ba ne, ba laƙabi ba ne, ba fati ba ne. Da yake ka shiga PDP sai ka ɗauko tutar PDP kamar na a gidanka. A'a, aiki ne. Allah ji kan Malam Albani ke cewa, ya Allah, idan ka san za mu canza daga bin manhajin salaf kaza, Allah kashe mu kafin lokacin. Ya ce domin idan har muka canza mun ci amanar Allah. Ya ce ba za a sakin sunna Afirka ba. Sau za ga wasu da ake ganin sun riƙe sunna zamzam, amma su sun ci amana ta. To kuma wannan zai rusa sunna ne tun daga sama har ƙasa. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka da muke da'awa zuwa ga aqida salafiyya da manhaji as-salafi, ba wai da'awa muke da baki ba, muna magana ne a sa abin a aikace ya zama shine surar salaf ɗin na gaskiya. Kuma wannan da abin da yake bayyana a fili da wanda kai da Ubangiji, da haka muke so abin ya bayyana, ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Ina fatan fahimta. Sannan salafiyanci ba wai shine kawai ina goyon bayan malam wani ko kuma na cika wayata da karatun malam wani ba, amma abin da malam wani ke faɗa ka je ka aiki da shi shine salafiyancin. Ina fatan fahimci wani abu. Yanzu mun kanta mun ji annabi in ya tashi bacci yakan zauna a gado ya kakkaɓa fuskar shi da bacci. In ka tashi kai wannan, to ya nuna kai as-salafi ne. Sai ka tashi sai ka karanta wannan sura ɗin, ƙarshen sura, ya nuna kai as-salafi ne. Sai ka je ka sai ya zama ka haddace ba, sai ka je Qur'ani kusa da kai, ko ba haka ba? Da ka je ka ɗauka inna fi khalqis samawati wal zuwa ƙarshe, sai kai ƙoƙari ka haddace dan ka raya da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wannan kai ne asalafi kenan. To wannan ko baka ce sunanka asalafi, kai asalafi ne. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. To amma laita shi'iri, da yawa wasu karatukan sai an ga faɗa suna bin su ji ta wannan kunnen su fita ta wancan kunnen kawai. Wai mutane sun ɗauka kawai a faɗa a iya a receiving information shine. A'a, ba wai receiving information ba ne, ba kwamfutoci ba ne mu. Ka san kwamfuta sakariya ita ba ta amfana da komai, iyaka a loda mata information in ana nema da na ta fito da shi, amma ita bai ta ƙarshe ba ta ƙara da komai ba. Shi musulmi abin da ake so shi ne an gaya masa Allah ce ya ce ya amfana da wannan karatun. Allah sa an fahimta. To kun ji aka ce sai annabi thumma qara al-ashar al-ayati al-khawatima min surati al-imrana, sai annabi karanta wannan ayoyi na ƙarshe na surati al-Imran. Yanzu wanda zai ce maka to wajibi ne? A ba wajibi ba ne. Kun fahimta?
Amma kullum nakan tuna ko cewa mu a nan manhaji a Darul Hadis muna kantar da mutane abu da ake cewa hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallama, shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine me annabi ya zaɓa wa kansa na style na ibadar Allah Maɗaukakin sarki, ko da ya halastar da ai wasu, to amma shi ga wanda ya ɗauka yana yi, to mun fi ƙarfa mutane su yi wanda shi ya zaɓa kansa yana yi ɗin sallallahu alaihi wasallama. Don kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To shikenan, sun maƙama ila shannin mu'allaqatin, sai miƙe zuwa ga wata salka, shine fata feɗaɗɗiya da aka gyara ta zama mene, kwantena, ta zama kaman galan ko jarka haka. Jiya kuma ya ce mene, kairba. Duk dai abin da yake so ya ce shine wato wani kwantena wajen ma'ajin ruwa, su can sukan ɗan rataye ne a sama haka, sai a rataya a jiki. To manzo Allah sai je wajen wannan mene, ashannul mu'allaq din kenan. Jama'a, kun fahimci abin ko? Awwa, subhanallah. Wa qama ila shannin mu'allaqin, sai ya koma zuwa ga wani wannan salkawar ki a rataye. Fa tawadda'a minha, sai alwala daga cikin wannan salka. Fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalas. Shi kuma Abdullahi dan Abbas yana ta kallo. Sun maqama, sannan annabi sai miƙe, fa salla, ya salla. Qala Ibn Abbas, sai annabi Abdullah Abbas ke cewa, fa qumtu, ni ma sai na miƙe, fa sana'atu mithla ma sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Summa zahabtu, sai na tafi, fa qumtu ila janbihi, sai na tsayo a ɓangaren manzon Allah amma na hagu. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si, manzon Allah sai dora hannunsa na dama a kaina. Wa akhadha bi udhni yumna, ya kama kunnina na dama, yaflituha, yana motsa mun kunnan na dama. Fa salla raka'ataini summa raka'ataini summa raka'at, annabi salla raka'a guda biyu ya sallame, haka har so shida. Summa autara, sannan ƙarshe sai manzo Allah ya wutiri. Summa daja, sannan manzo Allah ya kashin gida ya bacci, hatta ja'ahul mu'adhdhinu, har sai da mai kiran sallah ladan. A jiya mun ji an ce Bilaban babbawa ne. Fa qama fa salla raka'ataini, sai annabi daga nan ya tashi sallah raka'a biyu, khafifataini, wanda bai tsawaita su, masu sauƙi guda biyu, wato raka'atul fajr kenan. Summa kharaja, sannan manzon Allah ya hita, fa sallar subha, yau mutane sallar asuba. Jama'an fahimci wani abun ko? To sharhin wasu kalmomi da ɓangaren su ya gabata a karatun da ya gabata insha Allah ta'ala. Za mu ƙara yawa, muna sauran minti 3. Malam cewa haddasana Muhammad bin Salama al-Muradi قال حدثنا عبد الله بن وهب عن عياض بن عبد الله الفهري عن مخرمة بن سليمان بهذا الإسناد وزاد: ثم عمد إلى شجب من ماء فتسوك وتوضأ وأسبغ الوضوء ولم يهرق من الماء إلا قليلا، ثم حركني فقمت. وسائر الحديث نحو حديث مالك. Ina fatan fahimta. Malam cewa haddasani Muhammad bin Salmat al-Muradi, Muhammad dan Salama al-Muradi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abdullah bin Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi, an Iyad bin Abdullah al-Fihri, daga ya dan Abdullah al-Fihri, an Makhramah bin Sulaimana, daga Makhrama dan Sulaimana, bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, ma'ana daga Abdullah dan Abbas kenan ko. Wa zada, sai ƙara cewa summa amada ila shajabin min ma'in, manzo Allah sai nufi, shine amada ai kasada, ya nufi wata salka ta ruwa, shine shajab din. Fatasawwaka, manzo Allah ya aswaki, wa tawadda, yi alwala, wa asbaga alwudu'a, kuma ya cika alwalarsa, wa lam yuhrik min alma'i illa qalilan, manzo Allah bai kwararar da ruwa ba, shine wa lam yuhrik, bai kwararar da ruwa ba, illa qalilan, sai dan kadan. Summa harrakani, sannan manzo Allah ya motsa ni, ya tashe ni kenan. Ashe dama ido na biyu kuma ko. Fa qumtu, sai na tashi. Kaga ya faɗa je sai ce sai na dan miƙe miƙe haka dan ya dan basar haka. Wasairul hadith nahu hadisi Malikin, sauran hadisin kuma iri ɗaya da hadisin ruwa Imam Malik dan Anas, Allah ƙara masa yadda. Malam cewa haddathani Harun bin Sa'id al-Aili qala haddathana Ibn Wahab qala haddathana Amr عن عبد ربه بن سعيد عن مخرمة بن سليمان عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس أنه قال: نمت عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم عندها تلك الليلة، وتوضأ رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم قام فصلى، فقمت عن يساره فأخذني فجعلني عن يمينه، فصلى في تلك الليلة 13 ركعة. ثم نام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ. ثم أتاه المؤذن فخرج فصلى ولم يتوضأ. قال عمرو: فحدثت به بكير بن الأشج فقال: حدثني كريب بذلك. مالك حدثنا هارون بن سعيد الأيلي، مال هارون بن سعيد اليابان حديثي، قال حدثنا ابن وهب، ابن وهب يابان حديثي، قال حدثنا عمرو، عمرو يابان حديثي، عن عبد ربه، دغ عبد ربه ابن سعيد، عن مخرمة بن سليمان، دغ مخرمة بن سليمان، عن كريب، دغ كريب مولى بن عباس، برن بن عباس، عن ابن عباس، ابن عباس أنه قال يا نمت عند ميمونة، wataran na kwana wajen Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama indaha tilka laila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wajenta a wannan daren, ma'ana ranar kwananta ne. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, thumma qama, ya miƙe yana sallah, fa salla, sai sallah. Fa qumtu an yasari, sai ni kuma zo tsaya a hagunsa, fa akhadani, sai kama ni, fa ja'alani an yamini, dawo da ni ɓangaren damansa. Fa salla fi tilka layla 13 raka'a, a wannan daren sai manzon Allah yayi sallan dare raka'a 13. Za mu zo mu bayanan dalla dalla game sallar. Aisha ta ce ma za da fi Ramadana wala fi Ramadan ala 11 raka'a. Abdullahi Abbas kuma ya ce yayi sallar raka'a 13. Za mu ji babu tufka da a cikin maganar. Summa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta nafakha, sai manzon Allah yayi bacci har sai da ya munshari. Wa kana idza nama nafakha, ya kasance idan yi bacci yana yin munshari. Kun fahimta? To kai kamar na faɗa a jiya, kai mai wa al'ada ka munshari laifi ne ko ba haka ba? Amma na kai kana ganin kuma ba abu ne. To su a can wasu munshari wani abu ne. Kamar na faɗa muku jiya, wani ya tusa a wata kabila sai a ce mashi barka dai, ba zai ji komai ba, ko ba haka ba? Kai kuma za ka to akwai ɗabi'un kaka dinga fassara su da wani abu. Yanzu zai ce an ce manzo Allah na munshari, sai ce kamar an aibata manzo Allah. A'a, suna ga maka yana magana ɗabi'un da suke da su ne Larabawa. Allah samu dace. Yace hatta atahu thumma atahu al-mu'adhdhin, sai ladan ya zo, fa kharaja fa salla, ya fita ya salla, wa lam yatawadda, bai canza alwala ba. Qala Amrun, Amru sai ke cewa haddathu bihi Bukair bin al-Ashaj, sai da ba Bukair dan Ashaj wannan hadisi din, fa qala, sai ce haddathani Quraibun bizalika, ai ko Quraibu ya bani wannan hadisi shi ma kamar da ka bani shi. Allah samu dace. Lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan, sai in Allah kai mu gobe kenan sai mu tashi daga nan muka ai mako na gaban insha Allah. Wa alaikum salam. Na amin.
Wajen da ya ce summa amara ila shajabin min ma'in.
Shajabin salka, eh, ma'ajiya ruwa kawai shi suke nufi da shajab din.
Algabata.
Na'am.
Wato wannan hadisan
Na'am.
ba suna kore wancan hadisan da ake raka 11 ba ne?
Eh.
Ma'ana kamar yadda kai bayani baya.
Na'am.
Ka ce manzo Allah ya kan dan fara sharan fage zai fara.
Yawwa, mun yi wannan magana a can baya ma ko? Yawwa, to ai ya kaga da wannan da na farko da ke fara ɗin nan kan kafifatain ɗin nan ba? Yawwa, don an hada da su su ne sai ya lissafa da nawa? 13. Kun fahimci abin ko? Wasu kuma suna haɗa da cewa tunda aka ga ce fasal da ladan ya zo ga masa ya mene ya yi sallah raka'a biyu, to da su ne ake haɗawa ya zama 13 ɗin kenan. To akwai ruwan da suka ce annabi yana sallah 15, sai aka ce don haɗa da wancan kafifa ɗin nan da wa'annan da wani suke haɗa ba da 15 ɗin. Allah samu dace.
Algabata, wannan Maimuna.
Na'am.
Ma'ana da ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Su watan auren zumunci ne kenan. Suna Abdullahi dan Abbas a ce inna ce gare shi. Na'am.
Maimuna bintul Harith ko? To wallahi ban tantance wani Harith, babu shakka a cikin baffuna na manzon Allah akwai Al-Harith ibn Abdul Muttalib. To ban tantance ba ita Maimuna ishe ko ba mai ishi bace. Ka fahimta? Kasance Abdullah dan Abbas a shi kani ne a wajen manzon Allah, tunda wan mahaifin manzon Allah Abbas shine ai mahaifinsa. Yawwa, kun gane lissafin? Abbas wan mahaifin manzon Allah ne, sai ya haifi Abdullahi. To Abdullahi ya yake a wajen manzon Allah kenan? A matsayin kani, ƴaƴan maza suke kenan, ƴaƴan maza suke kenan ko? A matsayin kani yake kenan. To amma kai abin da kake cewa, to kenan da Maimuna da manzon Allah ƴan uwa ne kenan? To ne sai an tantance, ban tantance wannan matsala ɗin ba. Dan sunanta Maimuna bintul Harith, kamar Alkilabi ake ta komai, na manta da lakabinta. Sai in Allah ka je ka budu ba dai insha Allah. Eh, ka ba mu bayani in ka dawo. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina ma quwwatina ma haytana, waj'alhu waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ويرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام.